Barna ita kuma akwai wani alƙawari tsakaninta da shi, har sai na Ali yana rantsewa sai ya kashe shi. Take cewa, "Rasulullahi, na amintar da wani, ma'ana na bashi aminci, na bashi juwari, na bashi irin wannan juwarin, kar a taba shi." Kuma ga Aliyu yana cewa sai ya kashe shi. Manzo Allah yake cewa, "Amanna man amanta ya Ummu Hani, mun amintar da duk wanda kika amanta ya Ummu Hani." To irin wannan ne, saboda wannan Qurayshawa suna da wani abu tare da manzo Allah a lokacin ma sun haɗa kai, zamu ji a gaba ai, saboda sun haɗe kansu a lokacin kawai cewar sun gama shawara ɗaya cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kawai su yi masa aikin mummuna, shine su yi masa kisan gilla. To ba zai yiwu ba inda yana cikin amincin wani daga cikin su, to ba zai yiwu wannan yiwu ba. To shine wannan Mudimu bin Adiyin shine ya bashi wani amincin. Na'am, Alai Garba, na'am. Na'am, na farko ya dawo da su wata shekara. Na'am. Na'am, sun yi bari Allah, ai kamar yadda na faɗa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su musulunci, wato tambayar da ake yi shine cewa wayannan mutane shidan da suka ce wa manzo Allah ya bari sai sun dawo shekara ta gaba, sannan Allah ya dawo da su, Allah ya kai su shekara ta gaba suka zo, sannan za su zo masa da abu mai kyau fiye da wannan shekarar. Shine saboda shigar su musulunci a wajen manzo Allah a take a nan suna karɓar musulunci. To daman ai ka san su Qurayshawa su kai kafiran Maka, ai suna faɗin cewar wayannan gumaka da suke bautawa ƙananan alloli ne, suna riƙe su ne don su zama tsani gare su zuwa ga babban ubangijin. Yau daman suna da wannan a zuciyarsu. To manzo Allah ya nuna musu, a'a, ai ba wani ƙaramin Allah ko wani alloli ko a'a, Allah ɗaya ne, shi kaɗai da abin bauta. Kuma kamar da ɗazu na faɗa, kasancewar sun karɓi musulunci a wajen manzo Allah, to kakkai mamakin duk abin da zai shiga na imani a wannan lokacin. Ko da ba su da wancan imanin, yanzu za su same shi, sun haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi za su ce da manzo Allah ya musu haƙuri shekara mai zuwa, tun da zaman suna zuwa aikin haji, kamar yadda na faɗa, aikin haji daman ana yi tun zamanin jahiliya. To in suka dawo wannan shekara kuma za su zo masa, saboda yanzu jama'a su a rarraba suke, ana yaƙi. Suka ce hikimar abin da yasa suke gaya manzo Allah ya bari in sun koma za su kirawo kabilun su su gaya musu, har suke cewa da shi ma watakila ma wanda muke rigima da su mu samu sulhu. To in muka samu sulhu za mu kira su zuwa wannan musuluncin. To mun kira su za ka fi samun jama'a da yawa. Za a fi binka kuma sannan mu dafa ma baya, saboda irin cutarwar da Qurayshawa suke manzo Allah, manzo Allah yana buƙatar wanda za su dafa ma baya don ya riskar da aikin Allah. Yawa, wannan shine. Na'am, Malam Bakar. Alaikum salam.